Na shiga rayuwa, idan haƙuri yana sa mace ta zauna a gidan mijinta, to ya kamata a ce ni dai haƙuri ya zaunar da ni, saboda ko ba komai shekara ta 13 aka yi min aure. A lokacin da na shiga wannan ƙalubalen rayuwa, ba inda zan iya zuwa in je in zauna, ko gurin mahaifina ko gurin 'yan uwana maza misali. Kowa na rasa me na yi, kuma ba in na faɗa maka da zan zauna personally da kai in faɗa maka sirri. Ban da wani laifi da na yi, sai daga baya mahaifina ya gano cewa ba ni ce ma da laifi ba. Ishe rashin sani ne yasa aka ɗauki wannan mummunan matakin akan cewa kan wannan ma ya yarda na je gurinsa na zauna. A gaskiya ni aure baya ban sha'awa. Kwata aure sai dai in yi shi don dalilai guda uku. Na farko, in raya sunnan ma'aiki. Na biyu, mutunci na ya dawwama. Na uku kuma in samu lada. Kowa ya san da wannan abun. Za ga polisa sun zo an kame matan aure ne kuma. Yawanci faɗa ne akan wance ta ƙwace wance saurayi. Matan auren fa. To wannan abubuwan ya sa na ji abun sai yake juya min kai. Na gani ga ni ba ni da auren. In ma ca suka yi buƙata ce ba sa samu, ni ba ma auren. In ma tsatsa ce ma ƙarewar buƙata ma ni yanzu na yi tsatsa. Ƙarewar rashin mahaɗi. Amma ina matuƙar ƙaunar Gudaji Kazaure. Ina matuƙar son sa. Kawai ba yanda zan yi ne shi ya sanya ban yi niyyar ma faɗi ba da. Sunana Hafsat M. Auwal, wacce aka fi sani da Hafsat Sarauniya. An haife ni a jihar Kano, ƙaramar hukumar Kiru. Iyayena da mahaifiyata da mahaifina duka 'yan Kiru da Bebeji ne. Ni ma an haife ni a Kiru, amma tun ina yarinya na yi rayuwan Zazzau, saura ku ce bazazzagiya ce. Kun ga na zama ruwa biyu, rabi na bazazzagiya, rabi na bakanuwa. Na yi primary school ɗina a Zaria, Aminu LEA. Na fara secondary school, na zo Kano, a Kiru kenan, na gama secondary school ɗina. To a nan garin Kano kuma akwai wani makaranta a cikin BUK, All Site. Ita ma kaman sharan fage ne da za ka shiga jami'a. Ita ma na ɗan yi ta nan, daga baya sai na wuce na tafi BUK. Na fara level 1, to kun san ƙwaƙwalwar wani zubin zirga-zirgar rayuwa, taɓo nan taɓo nan saboda business, to ban samu na ci gaba ba, na dakata. To wannan shine ƙaramin tarihi na a taƙaice.
To bayan kin dakata me kuma aka kama?
Bayan na dakata da karatu?
Eh.
Lokacin ina jigila ne akan ina zuwa Kwatano ina kawo kaya kuma da ɗan harkar industry. To dama already kafin fara shi makarantar ina yin harkar fim. Amma farko ni ba fim ne ma ya kawo ni ba, producing ne ya kawo ni. To da na zo na fara producing ɗin, na zo na yi wani fim 'Yar Ɗagwas. Director Auwal George shi ya yi producing, shi ya yi directing ɗin fim ɗin, marigayi wannan Allah ya mai rasuwa. To muka yi 'Yar Ɗagwas, 'Yar Ɗagwas ɗin bai fita ba har yanzu, masters ɗin yana nan a ƙasa. Sai na biyu na zo na yi Mugun Mutum, shi kuma Barin Hali. A lokacin nan aka ɗan zalunce ni zan ce kenan, aka canza mai title ya koma Mugun Mutum, da Barin Hali sunan fim ɗin. To ƙarshe dai ana kama raɗe-raɗin cewa an sayar min da fim ɗina fa, sai ban yarda ba. Kawai rannan sai na gan shi a danja. Ganin nashi da na yi a danja kuma akwai hoton da na san da shi. Babu ne a poster already, amma hoton na san a gabana aka yi. To ina jin raɗe-raɗi sai na duba fim ɗin na ce a wannan kaman fim ɗina. Sai na kira waya aka ce a ai shi ne, ai tuni an siyarwa da wani. Na sa kuɗi kusan miliyan 1 a lokacin. To ƙarshe dai da ƙyar muka ƙare da su a police station. Da ƙyar na samu rabin kuɗin 400,000. To tun daga lokacin fim ya fita a raina. Dama already ni ba fim ne ya kawo ni industry ba, shi yasa har yanzu na kasa tsayawa da ƙafata in yi acting. Don duk fim ɗin ma da mutum ya gani ni a ciki gaskiya sai dai mutunci nake da wani a cikin fim ɗin da ya janyo ni, amma ba ni da ra'ayi da harkar acting.
Amma shi lokacin da kika zo producing ɗin, ta yaya kika soma?
Ta yanda na fara producing, farko ina fitowa na zo na shigo Kano daga Kaduna kenan, na shigo Kano already ina aka yi ma dai na shiga harkar fim ɗin nan. Ina shigowa Kano sai wata ƙawata, na zo gurin ƙawata sai ƙawarta take cewa to nake faɗa mata halin da nake ciki. Saboda a lokacin ma saboda ƙalubalen rayuwa da na shiga, wuni nake ina kuka, sannan ga ramewa da na yi, sannan ga yanzu zan iya faɗuwa sai ka gani sai dai a kai ni asibiti.
saboda tsabar tension ɗin da nake ciki. Wannan ƙawar ta ce, to da haka ki shiga fim mana. To da na shiga fim.
Amma wai kan ki ɗora, damuwar mece ce?
Na samu damuwa ta matsalolin aure. Aure da na yi, na shiga rayuwa matuƙa wacce ba zan iya faɗan yanayin ƙalubalen da na shiga na zamantakewar rayuwar aure ba. Na shiga rayuwa, idan haƙuri yana sa mace ta zauna a gidan mijinta, to ya kamata a ce ni dai haƙuri ya zaunar da ni, saboda ko ba komai shekara ta 13 aka yi min aure. To tun ina ƙaramin nan nake samun ƙalubale da zamantakewar aure da zan irin su dangin miji da sauransu, saboda ni da mijina ma ba mu taɓa yin faɗa ni da shi ba. Wai ni da shi fasina wannan faɗan ne, sai dai an zuga shi tukuna sai ya zo ya ce an ce kin yi kaza, kuma kazan nan ban yi shi ba fa. To haka wani zubin da duka da zagi haka za a yi min shi wani zubin. Za ma a ja ni ma wani zubin har waje ya ce tafi gidan ubanki. Haka zan ce ba zan tafi ba. Zan dawo in ci gaba da zama. Kayan ɗaki na an sha watsan min da su waje. Amma wannan dalilin bai sa na tafi gidanmu ba.
Amma misali, Eh, a Zariyan ne ko a Kano?
Eh, a nan jihar Kano ne, Haƙiru ɗin ne.
Ƙarshe to amma menene ya faru auren ya mutu?
To na shiga ƙalubale na wannan zamantakewar aure ɗin. A ƙarshe mahaifina aka sanar da shi abin da ba shi ne ba, wannan dalilin ya sa mahaifina ya ɗauki tsanani akan cewa bayan an sako ni saki na uku ne ma, sai yake cewa to dole fa sai dai in koma, ni kuma already an riga an sake ni. To akwai abubuwan da ba lallai ne in fito muku da shi a nan ba tunda sirrin zuciyata ne. To mahaifina ya ɗauki fushi ya ce sai dai in koma gidan mijina, ni kuma an sake ni, ya za a yi in koma? Saboda ƙa'idan mahaifina shi ba a yaji, in ma kika yaji kika zo ko kakkarya ki aka yi zai ce ki koma gidan mijinki. To wannan dalilin yasa ba in ma an ko ka me aka yi miki ba za ki baro gidan mijinki ba, haka za ki share hawayenki ki ci gaba da zama.
Wace rayuwarki, wani hali kika shiga a wannan lokaci?
Eh, a wannan lokacin shine na gaya maka za ka ga wani zubin na yanke jiki na faɗi. ‘Yan uwana haka ma a lokacin ma ban da inda ma zan zauna. A lokacin da na shiga wannan ƙalubalen rayuwar ba inda zan iya zuwa in je in zauna, ko gurin mahaifina ko gurin ‘yan uwana maza misali. Kowa na rasa me na yi, kuma ba in na faɗa maka da zan zauna personal ni da kai in faɗa maka sirri. Ban da wani laifi da na yi, sai daga baya mahaifina ya gano cewa ba ni ce ma da laifi ba. Ashe rashin sani ne yasa aka ɗauki wannan mummunan matakin akan cewa kan wannan ma ya yarda na je gurinsa na zauna. Kan wannan ya yarda na je gurinsa mazan nan kenan. Sai ‘yan uwana mata nake zuwa gidansu, in je gidan waccan in wuni, waccan kuma in je gidanta in kwana. A haka har na yi idda. To bayan nan na ga rayuwar ba za ta yiwu ba. A hakan kuma ina gidan ‘yan uwan nan nawa mata. Za a ɗauki wannan kayan ɗakin nawa a siyar, a kai ni ban da lafiya na faɗi na sumo makamancin haka, a kai ni asibiti. Haka na ga zaman ba zai yiwu ba. Bayan already lokacin da na samu matsalar nan na je Kaduna da yake muna Zaria ne. Na taho da ‘yan uwan babana, duka ‘yan uwa da dangin mahaifiyata da dangin babanmu duk sun shiga kes ɗin. Kowa ya san kuma ban da laifi. Kowa da ya shiga kes ɗin ya ga mahaifina ya ɗauki matsananin mataki a kaina akan kuma abin da ban yi shi ba. Sai daga baya mahaifin nawa yake fahimtar cewa ai laifin nan nawa ba laifina ba ne. Shi da kanshi mahaifina sai da ya zubar da hawaye akan matakin da ya ɗauka a kaina. Ya ce ban san wannan abun haka ba ne yake. An sa ni na cuci ‘yata da hannuna na ɗauki matakin da bai dace ba. Allah ya yafe min abin da na yi wa wannan ‘yar tawa hukunci. Allah ya ji kansa, Allah mai rahama, yanzu ya rasu yana ƙasa. Haka bawan Allah nan ya dinga kuka yana faɗan wannan magana. To sai na shigo a wannan lokacin bayan na gama idda kamar da ‘yan sati 3 ne zuwa 4 haka, sai na shigo Kano, na rasa inda zan yi. In je gidan akwai ‘yan uwana a nan da muke uba ɗaya a nan Kano. Wasu kuma muna dai ga su nan dai family ‘yan uba ‘yan mazazar muke da su haka. To na jejje yau in je gurin wannan, gobe in je gurin wannan, haka ne. To akwai ƙawar da na haɗu da ita sai nake gaya mata halin da nake ciki. To ban faɗa mata fim zan yi ba, ni kuma fim ɗin nake so in yi amma ba fim ba. Saboda na taɓa jin labarin ana producing kuma ana samun kuɗi. Sai na ce to tunda ina da kayan ɗaki masu tsada bari in sai da kayan ɗaki na. Na sai da kayan ɗaki na a lokacin. Already bayan ta kai ni gidan su Awal George kenan a Zoo Road kusa da Sahasto kenan, akwai wani gida gidan Tijjani, wani Tijjani Gwaram a nan wurin. To bayan na zauna a nan kamar na zo yau washe gari sai na tafi gida. Sai na je na haɗo kayan ɗaki na kaf na je na sai da su.
Na haɗo kuɗi 280,000 ko 330 ne, na haɗo wannan kuɗi na zo aka yi wannan fim ɗin. Shine sanadiyyar shigowa ta fim. Ba wai fim ɗin na zo yi ba, producing na zo yi da niyyar business, ba dan komai ba dan in samu rufa kaina asiri, in gina gidan da zan zauna, ba sai wata matsalar ta aure ta kuma faɗowa in rasa ina zan je tsuguna in zauna ba. Wannan dalilin ne ya kawo ni harkar fim, ba fim ɗin ne ya kawo ni ba.
To bayan waɗancan fina-finai kuma kamar kin fito a wasu fina-finai a matsayin jaruma.
Eh, na fito a fina-finai a matsayin jaruma da yawa ma na gaya maka, amma yawanci ba damuna abin ne ba. Don akwai misali, akwai wannan, akwai wani jarumi yakan faɗin cewa Hafsa kenan, fim na son ki kina gudun fim, fim na son ki kina gudun fim. Sai in yi dariya in ce wallahi kwata-kwata ba son yin fim ba don komai ba, gudun kan mutunci na ya zube. Shi ya sanya na riƙe business, na zo da niyyar business ne, kuma da na ga zalunci a ciki sai na fita, sai nake ko zuwa Kwatano in kawo takalma. Kowa ya san ni ya san da takalman nan, kamar Aminu Kano haka ko haka a gurare dai haka ina zuwa ina kai takalman ana siya haka. Don a lokacin a sati 2 ma na kuma komawa Kwatano, har na zo na daina zuwa Kwatanon ma, sai dai mu yi waya da su su ɗoro a mota a kawo mini. To wannan bayan dala ta tashi, saifa ta tashi, sai na rage wannan business ɗin. To yanzu a taƙaice dai yanzu haka ina harkar duk dai abin da ka sa ni in kawo, ko kayan lefe haka ko kayan jariri ko fili haka in zaka siyar ko kuma gida haka, duk ina yin wannan business, abin da nake yi kenan.
Yanzu kina da shirin yin wani auren?
To, ba zan ce maka eh ba zan ce maka a'a ba. A gaskiya ni aure baya ban sha'awa. Kwata-kwata aure sai dai in yi shi don dalilai guda uku. Na farko, in raya sunnan ma'aiki. Na biyu, mutunci na ya dawwama. Na uku kuma in samu lada. Shine dalilin da zai sa in aure, amma ko sha'awar aure bana yi kwata-kwata, saboda ba zan taɓa iya gaya maka ma ƙalubalen da na shiga na zaman aure ba, ba zai taɓa faɗuwa ba. Ba zai taɓa faɗuwa ba.
To wataƙila wasu za su ce ko wannan ne ya sa kika fito kika yi wasu maganganu kwanaki a kafafen sada zumunta da wasu suka yi ta cewa kamar kin ci zarafin mazan Kano.
To, abin da ya sa na faɗi wannan dalilai da na fito na faɗa, na ce mazan Kano waye mutu waye tashi, na ce mazan Kano matan aure ba sa son zama, yawanci sun fi wanda ba su da aure yawo. Na ce kuma yawanci mazan wasu talatalaye ne. Dalilin da ya sa na fito na faɗi wannan maganan, akwai ina yawan zama a guri ɗaya, bana irin yawo ɗin nan, da wahala ka gani. Wani ma yawanci lokacin da kes ɗin ya faru ma ba a san 'yar Kano ba ce, saboda bana yawo. Ba za ka taɓa ganina a wani guri mugun guri ba. Ba da wahala yau ka ganni a wani guri, in ka ganni kuwa sai dai wani abu ne daban ya kai ni. To wannan dalilin ya sa to sai wasu mataye hakan sukan zo min, su zo su nuna min cewa ai gashi sun samu kuɗi kaza kaza kaza, suna faɗa min yanayin irin rayuwar da suke yi da wasu, kuma na ga suna da aure. Ni kuma sai in zauna sai in wata guda ma ban fita ba. Business ɗina a wayata ne, na haɗa duk abin da zan yi, in ma kaya ne zan kai, zan kira ɗan sahu ne misali, ina da ɗan sahu zan ce masa gashi ka kai guri kaza, iyakaci a tura min da kuɗi na. Samfur ɗin kaza da kaza za a turo min text message, abin da ake so kenan. To matan sai na ga suna zuwa suna faɗa min wannan abubuwan, ni kuma ga na riƙe mutunci na daidai gwargwado, na riƙe mutunci na, na karrama mutunci na, don duk wanda ya sani ya san ni bana gantali. Duk wanda ya sani laifi tudu ne, amma me duk laifi wannan ya fi wannan, ba wanda kuma ba shi da laifi a duniya. Amma ni na yarda da kaina cewa daidai gwargwado na riƙe mutuncin kaina saboda ƴan uwana, da kuma na san ko ban haifa ba zan haifa. Shine dalilin da yasa na riƙe kaina. To su kuma sai su dinga gaya min ai, sai in ce musu me yasa kuke wannan yawace yawacen? Sai su ce min dalilin da yasa suke yawace yawace, wata ta ce min ai mijinta baya bata abinci, wata kuma ta ce irin mazan su ko sai dare suke dawowa. Kuma sannan yawancin kowace sai ta faɗa min cewa namijinta wallahi haƙuri take da shi, ba shi da cikakken nagarta. To wannan dalilin ne yasa na fito na faɗi cewa mazan Kano talatalaye ne.
To ba kya ganin za a ce kin yi zancen ki akan abin da ya shafi jita-jita, tunda ke ba akan ki abu ya faru ba, ya za a yi ki je ki ba da labari?
To, abin da yasa na faɗi haka, akwai wani abin da ya shafe ni, akwai kuma abin da ya shafi wasu, kuma na tabbatar da wasun, ka san mata ba su da sirri in suka ga 'yar uwarsu mace. A nan za su, kamar yadda ni ma na faɗa, haka su ma suka faɗa mini. Kaga kuwa to magana ce ta sun faɗa mini gaskiyarsu, wata ma zaka ga tana kuka tana faɗar rayuwar da take ciki. To kaga wannan zan iya ɗaukar shi hujja, kuma ta rantse min. Akwai wacce ta zo min ma har kuɗin da ta samo ma ta nuna mini.
Da kajin da aka kawo mata komai ta nuna mini. Kaga wannan kaɗai shi ma shaida ne. To wannan shine dalili na.
Amma daga baya kin yi jawabi da kika janye wancan. Menene ya faru?
Jawabi akan me?
Kin sake yin bidiyo a kai.
Eh, abin da yasa na sake bidiyo ɗin, an min wata mummunar fassara, saboda yanzu kaga abin da yake tafiya yanzu. Wallahi in ka ji sirrin, ni ma na san wata ran zan yi aure. Ban ce duka ma'aurata suna aikata ba daidai ba, na ce wasu ko a lokacin. Kawai ka san mutum in aka fahimce shi ba daidai ba, an ce fahimta fuska. To aka fahimce ni ba daidai ba, aka caccanza min maganganu na. To amma ko a yanzu in ka duba mata yawanci group group da suke da shi, wani ke da kike baki da aure kina tsayawa kina kare mutuncinki. Su kuma za ka ga cewa su kullum har kishi suke yi fa a junansu fa matan, za ka ga wasu group ne na matan aure. Kishi za ka ga ko kuma a kama dambe. Yawanci in ka ga unguwa ana dambe, ana kawo police, ana kawo police a unguwa. Ka ga dai ni ban yi auren haka ta shafe ni ba. Amma me, kowa ya san da wannan abun. Za ka ga polisawa sun zo an kame matan aure ne kuma. Yawanci faɗa ne akan wance ta ƙwace wa wance saurayi. Matan auren fa. To wannan abubuwan ya sa na ji abun sai yake juya min kai. Na gani ga ni ba ni da auren. In ma ca suka yi buƙata ce ba sa samu, ni ba ma auren. In ma tsatsa ce ma ƙarewar buƙata ma ni yanzu na yi tsatsa. Ƙarewar rashin mahaɗi. Saboda me, ko ba komai za ki juya nan ki juya nan, ki wanka ki shirya ki sa turare, amma ki waiga ki waiga ki ga ba mashinshini. Kowanne ya isa a ce ya dame ki. Amma su ga mashinshinin kuma suna yawo, dole abin duniya ya ishe ni. Dalilin da ya sa na fito na wannan raddin kenan. Kuma ko yanzu gashi nan abubuwa suna faruwa ana gani. Da wuya ka ji matar wacce ba ta da aure ta aikata abin da mai aure wata, wallahi wacce ba ta da aure ba za ta aikata abin da mai aure take aikatawa ba.
Amma ba kya ganin wasu na cewa waɗannan labaran kuna ba da su ne wai sai dai fa a fim, amma a zahiri kamar ba sa faruwa.
To ko ba a zahiri ba, ko kwanan nan akwai abin da ya faru. Kaga ƙarshen zahiri ya faru kenan. Wanda ma shi abin da na faɗa ma kwata-kwata babu shi akan abin da ya faru kwanan nan. Kuma na san ko a gidan nan kun faɗi abin da ya faru. Kuma na san ce ba dai ba kwa faɗan labarin ƙanzon kurege.
A ƙarshe wace shawara za ki ba 'yan mata masu tasowa?
To shawarar da zan bayar 'yan mata masu tasowa, duk yanda za ki ki tsare mutuncinki, kuma ki duk faɗi tashin da za ki ki kama business ɗinki shine jigonki, ba wai wani namiji ba. Namiji lokaci ne, akwai lokacin da ba ke ake yayi ba, musamman yanzu yayin yara ake, 'yan 13, 14, 15 su ake yayi. Amma me, kowa yanzu kowa ya ganni yanzu ya san cewa 'yar dumi-dumi nake yanzu. Kowa ya ganni ya san cewa tabarkalla, ya san cewa ina cin mai kyau, ina shan mai kyau. Me na riƙe? Business ɗina na riƙe, ba wai namiji ne a gabana ba. Dan yanzu in ka ce min waye saurayina, ko ɗaya ban da saurayi. Kawai dai na san za ka iya ce min wa nake da burin sha'awar so a zuciyata, zan iya cewa wannan ɓoyayyen sirri ne. Amma yanzu ma in ka tambaye ni faɗa waye nake so a zuciyata, zan iya gaya maka.
Wane ne yake so?
Wannan sirri ne, saboda in na faɗa za a ɗauke ni ko mahaukaciya ko kuma wani dalili ko wani dalili, shine dalilin da ya sa ba zan faɗa maka ba.
Amma dai Hafsa tana nan tana dakon soyayya.
To, a gurguje zan faɗa maka wanda nake so.
Na'am.
Amma ina son da Allah in na faɗi wanda nake so kar a yi min ɗaukan mahaukaciya, ko kuma ina son shi ne saboda kuɗi, ko kuma saboda wani ya faɗa ne, ko don menene menene. Ba na ƙwai na sai da zakara. Na tabbatar da cewa ko hawayen da na ya kamata a ce mutum ya san cewa duk zaman nan da na yi zaman gaskiya da gaskiya nake yi. Wanda zaman nan da na yi na san ranar gobe kiyama za a tashe ni da shi, zan faɗe shi. To wanda nake so har ga Allah, Nuhu Gudaji Kazaure. Ina matuƙar ƙaunar bawan Allah nan. Abin da ya sa na fara supporting ɗin son shi dalili ɗaya ne, saboda yana da gaskiya. Ni na ɗauke shi a cikin iyaye da suke a arewa, to na ɗauke shi ni dai best actor ɗina a matsayin saboda yana fitar da abin da yake na zahiri. Yana da gaskiya da amana, na ɗauke shi dattijon arziki. Shine dalilin da Allah ya fara sa min kwaɗayin son shi da ƙaunarsa. Don wallahi a cikin ɗaki yanzu haka har hoton shi nake da shi. Ko posting abubuwan da isa nake ƙin yin posting ɗin shi ka ɗauke ni maƙaryaciya ko kuma wasa ne ko me. Amma ina matuƙar ƙaunar Gudaji Kazaure. Ina matuƙar son sa. Kawai ba yanda zan yi ne shi ya sanya ban yi niyyar ma faɗi ba da.
Yanzu sauran masu son Hafsa kenan su ja baya.
To ai da nace ina son shi ban ce lallai dole sai na aure shi ba, amma ni yanzu ina matuƙar son shi kuma so ba da wani niyya ba, da niyyar aure. Amma Hafsa for sale ce, a kasuwa take, duk da dai bana soyayya, don kwata-kwata ni yanzu haka ban da saurayi, bana soyayya. Saboda ina gudun kan faɗa huƙubar soyayya ko matsalar da na same ta a baya.
In zo in tarar da ita. Amma Kazaure ina da yaƙinin cewa ko aurarsa na yi zan yi nasara na auri bawan Allah saboda mutum ne mai gaskiya da amana.
Amma a ƙarshe, wai sanda kina ƴar ƙaramar ki baki yaudara ba?
Gaskiya ban yi yaudara ba, amma na yaudari wani bawan Allah.
Eh.
Wani dattijo ne. Bawan Allah nan yana matuƙar so na. In ya ganni ko wani wanda ya sani ne ko ƙannena ne, in ya gansu haka zai zo ya ce, "Ina kun ga Hafsa? In kun ganta?" Za a ce masa, "Eh, mun ganta a wuri kaza." To haka zan zo in ce masa ya ban 200 ko kuma in ce ya ban 600, lokacin atamfan anko ko 1-2 ne ake sai da ita ne. To rabin turmi lokacin ma ake dafa min, ake ɗinka min ita. To zan zo in ce masa ya bani kuɗin anko ɗin nan, kuma ba ankon za a yi ba fa. Kullum na dinga cin kuɗinsa, kullum na dinga cin kuɗinsa, kullum bawan Allah nan idan ya nuna ma ba shi da kuɗi na harara kawai ko kallo. "Zo ki karɓa, zo ki karɓa," ko arowa ne ya gwammace, kuma gurin kasuwarsa nake zuwa. Ana gani na ma su ƴan kasuwar nasa su ce, "Ga wancan can," wallahi har gyara za ka ga yana yi. Yana da cukaro hula gaba. Bawan Allah nan ina tausayin shi dan na ci kuɗinsa. Wallahi ran da aka ce ko an sa min rana, wallahi kamar zai yi hauka. Har police station ya kai ni. Ran da aka ce an sa min rana, wallahi har police station bawan Allah ne ya kai ni. In dai yana raye ya san ya, in dai wanda suka sani sun san da wannan zancen.
Shi yanzu ba za ki nemi afuwarsa ba?
To in dai zai ji ni ko wani makusancinsa zai ji, ina neman afuwansa.